Farko Shehu Aliyu Harazimi. Yana ganin Shehu Aliyu Harazimi sai ya ce ma Shehu Aliyu Harazimi, "Kai ɗan samari, kalle ni." Sai Aliyu Harazimi ya kalli Shehu Tijjani, "Ka san ni?" Ya ce, "Ban san ka ba." Sai ce, "Ka tuna ka taɓa mafarki ka ga wani dattijo an ce maka shine shehin ka Shehu Ahmad Tijjani?" Sai Aliyu Harazimi ya ce, "Ni na manta, an daɗe." Shehu Tijjani ya ce, "Tuna dai." Sai Shehu Tijjani ya shi haka mai albarka, sai mashi haka, yana mashi haka kawai. Aliyu Harazimi ya ce, "Kai, ga mafarkin ma na ga ya dawo." Sai ce, "Lallai na tuna da an daɗe, amma na tuna yanzu da ka taɓa kaina." Ka san wani da murya da wa'azi ake mashi fazakir, wani kuma da harara, wani kuma da an taɓa kan shi kenan makasudi ya cika. To shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai ce, "Na tuna." Ya ce, "Kai, mafarkin da na yi ma, wallahi yadda na ganka da rigar nan, yadda kake a haka na ganka." Shehu Tijjani ce, "To ni ne Ahmadu Tijjani." Sai ce, "An gama." Ashe lokacin Aliyu Harazimi ya yadda ya gazgata yadda ba. Ka san dalili? Da ya waiga ya ga Shehu Tijjani da kuɗi, sai ce, "To wannan tsohon yana da kuɗi, bai da wanda zai ci gado." Ce, "Bari mu je mu ci." Shehu ashe ba yau aka fara son kuɗi ba. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya ɗauki taskan kuɗin gaba ɗaya, ya ce, "Aliyu Harazimi, ka riƙe. Ko ni da nake da kuɗin, in ina so sai na roƙe ka. In ka ga dama ka bani, in baka ga dama ba ma kar ka bani." Aliyu Harazimi ya ce, "Masha Allah." Ba kuɗi ya so ba. Sai Aliyu Harazimi sai ya buɗe account, ga account ɗin shiga na Shehu Tijjani. Duk riban da aka ci sai ya raba biyu, ya sa na Shehu Tijjani, ya sa kuma a nashi. Shehu Tijjani bai taɓa tambayan shi ba. Sai da Shehu Aliyu Harazimi ya zama kuɗau, ba mai kuɗi ba. Ka san yanzu kana son a gaya maka kuɗau, ka san kuɗau a Najeriya? Dangote na kuɗi. Dangote, ai Dangote kuɗau ne kawai. Duk inda ya shiga yau, ba ma Afirka ba, a duniya kawai kuɗi ne. To Shehu Aliyu Harazimi sai da ya zama kuɗau, ya ce, "Na wayi gari ina ɗiban kuɗin Shehu Tijjani in sa account, ina ɗibawa, ina ɗiba, kai kuɗin ma ya zo ya ishe ni. Tun ina son kuɗin ma, sai na wayi gari ba na ma son kuɗin, kawai Shehu Tijjani nake so." Muradi ya cika ko bai cika ba? Idan matanka abinka take so ba kai take so ba, albarka ba zai taɓa shiga tsakaninka da ita ba. Wannan sirri ne. Amma in matanka kai take so ba abinka ba, duk abin da ta haifa sai yayi albarka. Ka ji wannan sirrin kenan. Matanka ta soka ba abin da kake da shi ba. Kuma ka kula da kyau, idan kana da matan da kai take so, kana da matan da abinka take so, to kai ma ka lura da zaman 'ya'yansu da kuma tsakaninka da su, yadda biyayyansu yake da kai. Shehu Aliyu Harazimi ya ce, "Na wayi gari ba abin da nake so sai Shehu Tijjani." Shehu Tijjani da ya ga an rina Aliyu Harazimi, sibgatallah wa man ahsanu min Allah sibga, da ya rinu sai Shehu Tijjani ce, "To ga ɗariƙa." Ya ba shi ɗariƙan Halutiya, "Ka riƙe wannan kan Allah ya kawo mana nawo." Ya dawo Misira, zai koma ya je kuma Tunis, a wani gari da ake kiran shi Shallala. Garin akwai wani waliyi ana kiran shi Abisan Guna. A nan ne Shehu Tijjani ya tsaya yana hutawa. Sai ya buɗe Qur'ani. Shehu Tijjani yana karanta Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa wal layli idza saja, ma waddaka rabbuka wa ma qala, wala lahiratu khairul laka min al-ula, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Shehu Tijjani na zuwa wurin zai ci gaba, zai ci gaba kawai sai annabi ya bayyana mashi. Sai haka ya kalli annabi, sai ga annabi na mashi harara. Sai kau da kai zai ci gaba. Sai annabi ya mashi sai wai ga ya kalli annabi, ya ga hararai. Sai ce, "Ya Rasulullahi, wai me ya faru?" Annabi ya ce, "Ka zo wurin ijaba ka wuce?" Sai ce, "Me zan?" Ya ce, "Roƙi abin da kake so, duk bukatanka a nan wajen ijaba ne, ka roƙa akan muridanka." Sai ce ma annabi, "In na roƙawa zai ce mun amin?" Annabi ya ce, "Gani." Magana ya kare.
Annabi ya ce ni zan ma addu'an ka amin. Kai dan uwa, ka tabbata addu'an nan ita karɓaɓɓiya ce.